To yanzu kuma sai rahoton gane mun hanya. Inda a wani abu mai kama da azancin nan na haƙorin dariya shi yakan yi cizo, sai ga wani magidanci ya fusata ya saki matarsa domin huce haushin yadda ta faki idanunsa ta wanke masa gajeren wandon da ya mayacewa. Sai dai an ce daɗin daɗawa akan fusatar magidancin shine yadda matar tasa ta shanya gajeren wandon a tsakar gida, kuma har ya ɗauki hankalin baƙi da ke shiga gidan. OC Abdullahi Tarauni shine wakilin babban kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Tarauni, kuma su suke ƙoƙarin sasanta al'amarin.
Hakika abin da ya faru alkhairi ne matar ta yi, to amma ya zama kuma sharri, wanda hakikanin gaskiya din ta ɗan kuskure, domin duk lokacin da aka ce wannan abu na ɓoyewa ne to kuma ya bayyana yau, ko da wandan sama ba wani datti ne da shi ba, wani ya gani wani baya so, so kuma ta ɗan shanya inda maybe wani ido ya kai har kuma aka yi abin da aka yi. So kuma wannan dai bai kamata a ce shi kuma saboda wannan yayi saki ba. Kuma in Allah da hukumar Tarauni tana ta ƙoƙari na daidaita wannan aure, wanda insha Allah za ku ji mu mun daidaita su kuma sun dawo zaman su na aure. Shi kuskure dan adam ba wanda ba yayi, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa kuma ta hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kullukum khata'un amma khairul khata'una tawwabuna. So dukkaninmu masu kuskure ne, amma mafi alkhairin masu kuskure shine masu tuba.
Shin ko ya dace ga magidanta su riƙa zama da gajeren wandon da babu tsafta?
Inda za ka samu likitoci za su gaya ma wannan abun ba ƙaramin abu ne da yake ci musu tuwo a ƙwarya ba, especially matan da suke kawo ƙorafe-ƙorafe da mazajensu akan wasu infections. Dan akwai matar da take ga wani likita cewa wallahi mijinta underwears ɗinsa sai ya daɗe bai wanke ba, wanda a sakamakon haka sai ka ga wani infections ya shiga har kuma an samu larura shi ma ya sa mata. So wannan gaskiya wani abu ne wanda maza ya kamata su daure a kansa. A bilhassali ma in ka koma dai koya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta gaba ya faɗi ya kwanakin da za a dinga tsaftace shi.
Ga dukkan alamu shanya wannan gajeren wando a tsakar gida shi ya fusata wannan magidanci. Shin ko a iya shanya gajeren wando irin wannan a ɗaki? Ga wakilin babban kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Tarauni.
Akalla ma ba wai tukun wai shanyawa ka'ida private parts ai abu ne da yake an ce private, so ya kamata wurin da za a kula da shi da za a yi wani ne wanda ba wanda zai gani, daidai da matar ma bai kamata ta bar mijinta yana ganin underwears ɗinta ba, barantana ma miji ya dinga kallon na matarsa. Wannan a junansu kenan. To barantana haka shanya inda wani ido zai kai, ai an yi kuskure, bai kamata ba. Dama shi wurin shanya irin wannan abubuwan, musamman ga inda aka ci gaba ma, akwai wuri na musamman da ake shanya irin wannan abubuwan har su gama bushewa, a zo a ninke su, a goge, a sa a dutsen guga a goge, wanda inda wasu 'yan viruses ma sun mutu. To wannan shine tsafta insha Allah.
Hakanan a yayin ganawar mu da Malama Kulsum Kasim, kuma shugabar ƙungiyar marayu a jihar Kano, ta buƙaci ma'aurata musamman ma magidanta da su riƙa yin tsafta tare da tsaftace gajeren wando.
Ni da ni ce na wanke wannan wando, to gaskiya ba zan shanya shi a waje ba. Idan zan matse shi sosai ya matsu, sai in kaɗe shi, sai in kai shi ɗaki inda zan sakan masa fanka, in ma ba fanka in bar shi a gurin inda iska za ta ringa bugarsa ya bushe, in ninke in buge masa, in ajiye masa, in yi kamar ban ɗauka ba. Wannan shine. Amma fitar da sirri na mai gida akwai haɗari wanda musulunci ya hana. Da ta wanke da ta wanke ta ajiye a ɗaki, to ina ga da mutane ba su ji ba, ba su gani ba, to wannan da ba zai jawo a samu matsala ba. Sannan su kuma maza su gane cewar duk sanda mace ta yi musu abu na kyautatawa, tunaninta daban, su ma nasu daban. Kuma idan hankali ya ɓata, nutsuwa ce take samo shi. Kamata ya lokacin da ta yi wannan abun, to bai kamata ya ɗauki ɗanyen hukunci ya buga a kanta ba, kamata ya nusar da ita, ya gyara mata.